Masu sana'ar gwari da ke a Sabuwar Kasuwa a jihar Katsina, waɗanda aka fi sani da masu sai da kayan abinci irin su tumatiri, albasa, attarugu, kuɓewa da sauransu, sun wayi gari sun bar filin da suke sana'a a bakin Sabuwar Kasuwa bisa umarni na gwamnati da ta samar musu sabon wajen yin sana'a domin su ci gaba da sana'arsu a can wajen Army Barrack. Wannan ya jawo ƙorafe-ƙorafe ga waɗansu daga cikin masu sana'ar gwari, musamman ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi wanda ko shago rumfa ba su da shi. Sai dai su kasa kayansu a bakin titi wanda kuma an yi ne don tafiyar jama'a. Wannan ya sa gidan talabijin na Click TV ta yi tattaki ya zuwa Sabuwar Kasuwa don gane ma idanta da kuma jin ra'ayoyin mutanen da ke sana'o'i a wajen. Wannan fili da kuke gani ya kasance filin da masu sana'ar gwari ke amfani da shi wajen baje kayan sana'o'insu. Amma a ganawa da wakilinmu ya yi da mai ba gwamna shawara a kan harkar labaru ta kafafen zamani, ya shaida mana cewa tun asali wannan waje an yi shi ne don aje ababen hawa. Masu sana'ar gwari suka roƙi alfarma don gwamnati ta ba su wannan waje. Yanzu kuma gwamnati ta buƙaci wajen nan saboda yawan cunkoso da ake samu da kuma toshe hanyoyin ruwa da wannan wuri yake haifar da matsala. Wannan ya jaza gwamnatin Katsina ta sama musu sabon wuri, ta kuma umarce su da su bar nan wajen su koma can don su ci gaba da kasuwancinsu. Amma duk da hakan, wakilinmu da ya isa wajen sai ya ga leburori na ta aiki suna baje rumfunan masu sana'ar gwari. Amma kuma ta wani ɓangaren sai muka ga har yanzu akwai masu wannan sana'ar gwari waɗanda ba su tashi daga wannan fili ba. Wannan ya ba mu dama don mu tattauna da masu sana'ar gwarin mu ji menene ya sa su ba su tashi sun koma sabon wurin da gwamnati ta ba su ba.
Mu dai kawai abin da za mu iya cewa, mu dai an ce ana da buƙatar mu tashi daga wannan wuri, sannan kuma ba a faɗi mana dalilin da ya sanya ake son mu tashi daga wannan wurin ba. Mu kuma abin da muka gani, sana'a ce wannan wurin ya kai wajen shekara kusan 20 muna nan wuraren, kusan 20 muke nan a wannan lokacin. Alhamdulillah, kamar shi mu masu ƙananan kayayyaki waɗanda ke kasawa, to akalla kasuwan nan da aka ce a koma, duk wanda ka gani nan saman titin nan baki ɗayansu, ka dai tabbatar da 'yan cefane ne, kuma ka san sana'a su kenan. To duk wanda ka gani bisa layin nan, wallahi bai da runwa ko guda ɗaya a can wajen, bai da runwa ko ɗaya wanda zai je zai koma can ya kashin. Kaga dole ne ya zo nan ya raba ya sai da abin nan, saboda idan ya koma can ina zai zanna? Shugabannin nan su da Allah ya ba abin nan, ba su yi amfani da abin ba, su gane talakawan da ke ƙarƙashin su me ya kamata su yi musu, su yi masa adalci. Kai wani, tunda Allah ya sa an tada mu daga wurin nan, to ku taho nan, nan wurin wani ka garin haka nan ka gyara, ka zo ka riƙa kasawa nan kana abin ga. To ba su yi wannan ba, saboda inda sun yi wannan ba za ka ga mutane nan ba bisa titi. To can in ka koma baka da inda za ka zanna. Shugabannin sun handama abin, sun yi babake da kai, in ka koma to can ina za ka kasa wannan abu? To abin da muke kira ga gwamnati jihar Katsina, Dr. Aminu Bello Masari, dan Allah idan ya ji koken nan, to ya turo wakilai ne su duba, ko kuma duk wanda ke kashi nan su tambaye shi menene abin da ke faruwa da ba su koma can ba suka tsaya nan wuraren. Su ya tambaye su menene abin da ya sanya suka tokare nan ba su tai ba. Ya tambaye su, za su ji kamar yadda na faɗi din, ba su da abin, in sun koma can ba su da runwa da za su yi kashin.
Ka gani ma yanzu ke faruwa, amma su da aka tashi zo an zo an ce sai lalle sai in mutum na da runwa a wannan wurin shine za a ba runwa can wuraren, wanda kuma mun san mafi akasari wasu ba su san wannan ba yan nan kasuwa ba ne, wasu ba ma cikin kasuwa suke ba, kuma cikin ƙungiyar suke ba, amma sun sayi runhunan ne sun bari sun ba wasu haya. Wallahi tallahi duk wanda za ka gani nan wuraren bai da runwa a can wuraren mafi akasari. Amma an zo kawo wurin rabar runhuna allocation, an kawo mana allocation guda uku. Na ce to ni tsakani na ga Allah ga Annabi, aka ce man wannan runwa ta ce guda, wannan kuma guda biyu an mana arhoma ne. Na ce to abin da nake so da kai mai girma ciyaman, wannan na arhomai ka riƙe su a je a ba wa'annan sauran wanda ba samu ba, shine adalci gare mu.
Bayan mun gama jin ra'ayoyinsu akan dalilin da ya sa ba su tashi ba, sai muka fahimci cewa matsalar ba ta gwamnati ba ce, matsalar shugabanci ne tsakaninsu da ke sana'ar gwari.
Wannan ya jaza muka yi tattaki ya zuwa sabon filin da gwamnati ta basu don su ci gaba da sana'o'insu, domin jin ta bakin shugaban masu sana'a gwari akan dalilin da ya sa wa'yancan masu sana'ar ba su dawo sabon wajen ba. Shi dai wannan waje da gwamnati ta ba masu sana'ar gwari da ke can kan hanyar titin Army Barrack daura da Dubai Market. Da wakilinmu ya isa, ya ga wa'yansu masu sana'ar sun fara kafa rumfuna, wa'yansu kuma na ta 'yan ƙaramin gyare-gyare domin su fara baje kayan sana'o'insu. Ta wani ɓangaren kuma, wa'yansu daga cikinsu kai har sun ma dai fara saide-saide, kuma mutane na ta hada-hadan zuwa sayan kayayyakin gwarinsu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, muka samu tattaunawa da shugaban masu sana'ar gwari ta jihar Katsina, a inda ya bayani cewa wancan wuri da gwamnati ta basu dama aro ne ta basu, kuma yanzu gwamnati ta buƙaci abunta, kuma sun tashi sun ba gwamnati.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Babangida Hussaini Kaita. Ni ke shugabanta wannan ƙungiya ta 'yan kayan miya. Alhamdulillahi, mu tsakaninmu da wannan gwamnati sai godiya, domin wannan wuri da kake gani an samun mu shine domin mu samu mahallin mu namu na dindindin, wato permanent site. Saboda sakamakon wancan wurin da ka gan mu ba wuri bane namu, wuri ne inda muke rabe, hilin parking ne na kasuwa. Dama can taswirar da aka tsara ba an yi shi bane don a aiwatar da kasuwanci. Sakamakon lokacin kusan shekara 20 da ta wuce, lokacin ba ta kasuwanci, jama'a ba su yawa ba kamar irin yanzu. An muka samu wannan wuri domin mu dan ci gaba da hududinmu. To kuma yanzu al'umma sun lillinka yanayin da ɗin dalili kenan, kuma wani ya zonto ya matse, ana samun matsaci kamar lokacin sallah, ana samun cunkoso da wasu al'amura. Wani dalili sanya muka ga ya dace da ita kanta wannan gwamnati mai adalci mu yi kira idan a samu matsugunin mu na madadin don mu samu falala, kuma baki in sun to daga wasu wurare su zo su samu aiwatar da kasuwancin su sauƙi.
Bayan ya gama nashi jawabin, mun yi ƙoƙari mu je akan ƙorafin da masu ƙananan sana'o'in suka yi ta wajen samun wurin da za su zo su baje nasu kayan. Amma duk da haka ya yi bayanin cewa suna iyakan nasu ƙoƙarin ganin cewa sun kamanta adalci wajen kowa su ga ya samu wajen da zai baje kayan sana'o'in shi. Haka zalika ma mazauna unguwar da ke kusa da sabon filin wajen sana'ar 'yan gwari sun nuna godiyarsu da jin daɗinsu ganin yadda masu sana'ar gwari suka dawo kusa da su.
Da farko dai ina mika godiya ta ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana wani alkhairi a yankinmu, wadda ta kasance unguwa ce wadda ba ta da yawan jama'a, sai dai muna da makaranta ta veterinary kusa da mu. Wato ko da yawa mutane sukan so abin da ba alkhairi bane ba gare su, kuma sukan ki abin da shine alkhairi gare su. Dawowa kasuwa wani alkhairi ce, wani abu ne wanda gwamnati ta ware ta baka, wanda in ka mutu gadon su zaka yi, sabanin a ce wani ya baka aro. Shin an baka aro an baɗa ka kowane wuri an baka aro da wancan ya baɗa fa, kaga akwai matsala, ka gani. To da haka abin da nake ba mutane shawara, yan kasuwan nan su dubi girman Allah, su dawo inda aka ware masu wurin nan, inda ba wani za a cutar ba, ba a bigi wani ba, ba a zagi wani ba. Da wanda ya dawo ran da aka ce a dawo, da wanda bai dawo ba, har yanzu rumfunan suna nan. Shugaban wannan kasuwa, ainihin ciyaman, gaskiya ya kamanta bakin gwalgwado, yana mai mutanen shi adalci bakin gwalgwado. Kan mun gode. Kamar yadda kwamishina na ciniki da masana'antu ya zo, suka mai complain ga sololi an masa amma ba su da ruwa. Ya masa alƙawarin gobe ta janareto zai zo. Mu muka kankara janareton sabon shi fil cikin kwalin shi, don saboda yadda ya magana ya ce gobe, magana bata wuce ran nan ba, sai da ya kawo shi.
A nan muka kawo ƙarshen rahoton akan sabon wurin da gwamnati ta samar ma masu sana'ar gwari mallakar kansu, wanda ya zo muku ne a ƙarƙashin shirin Gani da Ido na gidan talabijin na Click TV. Ku tarbe mu sati na gaba domin ganin wani sabon shirin mu na Gani da Ido a wannan gidan talabijin mai albarka.